Abin da ya faɗin nan, shi yasa wani lokaci nake maganganu. Ni Bafulatana ce gaba da baya, ni 'yar Arewa ce gaba da baya. Kuma Arewa gaba ɗaya al'adarmu babu surutu a cikin sa. Amma in ka ga an cuce ka ya wuce misali, dole ne a buɗe baki a yi magana. Saboda na yi karatun boko isasshe, na yi karatun Arabiya isasshe, na girma a gida mai kyau wanda aka ba mu tarbiyya mai kyau, kuma na zo na auri mutum wanda yake da gaskiya. Wannan na zauna da iyayena shekara 18 zuwa 9, na zauna da mai gidana shekara 30 bana. Halina da na zo da shi daga Yola ya zo ya ƙara strengthening a zamana tare da shi. Bai kamata a zanna abubuwa yana faruwa ba, mutane su dinga yin shiru, suna zato yau ya faru, gobe ba zai faru ba. To yau ya faru, gobe zai faru, jibi ma zai faru in an yi shiru. Godiya ta musamman yanzu zan miƙa ta ne zuwa ga SSG Dr. Mustapha, wanda ya buɗe bakinsa ya yi magana. Da na ji maganan shi, ban bar shi a wajena ba, sai da na miƙa ma jami'an tsaro gaba ɗaya Najeriya. Na ce to, ko su je su taimaka, ko su jira sai an gama hallaka mutane. So magana ya zama dole ne a yi shi. Ko ba dole ba? Ba zai yiwu ba mu fito mu yi zaɓe, mu ba da votes da ya fi yawa a arewacin Najeriya, sannan a zanna ana ta kakkashe mu kuma a zauna shiru. Dole ne a fito a yi magana. Duk abin da bai daidai ba, jama'a su fito su yi magana. Yana da bakinsa ya yi magana da na zancen naira 10 10, 10 10 ba ba jama'a ba. Ya ce wayansu ba su yi magana ba, amma ya fara jin magana daga Sokoto. Ya ce to duk wanda ya shi ya yi signing an fitar da abu, duk wanda bai samu bai fita yi magana. To kun ji kenan, ba Aisha ne ta faɗa ba, shi shugaban ƙasa shi ya magana.